Assalamu alaikum. Suna na Fizu ba wanda aka fi sani da Official. A ku ci gaba da kasancewa da mu a channel ɗinmu mai suna Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen. Wannan shiri na tabbata da zai gamsar da ku kuma ya nishaɗantar da ku, domin ku muka shirya wannan shiri. Sannan kuma inda ku ga kuskuren mu, sai ku tuntuɓe mu akan Gmail ɗinmu, ku mana comment, ku gaya mana kuskuren mu domin mu gyara a nan gaba. Ku ci gaba da kallon wannan tasha ta ku ci. Wannan shiri mai dogon zango ne wanda za mu ke kawo muku shi a duk ranar Alhamis da ƙarfe 8 na safe. Muna godiya. Wato Gidan Sirikina, Gidan Sirikina naku ne.
Ba shi ba. Shi ka goge.
Allah sarki. To wannan ai cirowa zaki kwakwaso ta da yawa.
Abba, ba da yawa. La ilaha illallah.
A'a, to ko ba kwa mutum haka kawai yake wannan ba a sa ruwa?
Wannan ne in aka gama ake ɗan goge hannu, Abba. Kawo. A'a Abba. Abba, ba a ciki, wannan na shan lemo ne kuma kana ƙoƙarin ka saka a ciki, wannan toilet paper ne.
To. Ku haka ai ba ku cinye naku ba ku.
Mu ai Abba ba irin cin abincin ka muke yi ba.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Hai, abu ɗan banza ya daɗi. Ko abincin ne suka manta ba a zuba he ba.
Gidan sirikina, gidan sirikina.
Wallahi sun manta ba a zuba he. A'a. Hau.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Wallahi ita ce, wallahi kankana ce.
Gidan sirikina, gidan sirikina.
Salamu alaikum.
Gidan sirikina.
Abba. To.
Au, ka dawo?
Abba. Abba, ana nan ana ta hidima kenan. Abba, san da ƙoƙari.
Yaro, nake gaya ma. Kan da aka yi bikin yarinyar nan aka yi ta cewa wai bata haɗu da ƙashin arziki ba, ka san sannan.
Wani. Ana maka sallama a waje, kayi baƙo.
Ok, yanzu nan? Ok, to da Allah ke dan kula da Abba. Abba, ina zuwa na yi bako. Ina zuwa.
Ki zauna mana ko?
Abba. Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Abba, kalli yadda kake cin kankanan nan a gidan surukinka, Abba.
To dan me aka siyo ta?
Haba Abba, haba. Abba, ka bari in fito in yanka shi ne ka kagara, da me ka yanka kankanan nan?
To ba barewa ne ba. Ni na san me a ciki.
Abba, dan girman Allah ka bari na yayyanka. Ka bari na yanka. Haba.
Komai ne ban iya ba, komai ne ban iya ba, shikenan ni a haka zan kare saboda na zo gidansa da kaina.
Ka bari to in yanka. Abba.
Salamu alaikum. A'a, to, wani kina tare da Abba kenan. To ai na fita ban ga kowa ba, ko yayi sauri ya tafi ne?
Ina jin ya tafi da ya ga baka fito da wuri ba.
To Allah sarki.
Gidan sirikina.
Wani kina kula da Abba ko? To,
Abba, ka bari a jima sai in haɗa gaba ɗaya sai in kawo maka.
Kai.
To, ina ganin Abba ya ƙoshi.
Wannan na ganin kun manta da hiba a zuba abincin ba. Sai na shanye shi wallahi. Shi kaɗai ma abincin.
Abba, wannan ai madara ce da shayi na so Honey ta haɗa maka. Shamsiya nake nufi.
To.
Eh, to amma ba komai, hakan ma yayi kyau. Eh, wani akai wannan. To, Abba, yanzu me kake buƙata?
Wallahi bacci nake ji.
Bacci?
Eh wallahi.
Abba, to ina ga abin da za mu je kai wanka sai ka kwanta kai bacci. Dama na sa an maka gyaran ɗakin da za ka kwanta.
To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, yanzu mu je ka fara
Malam, kai haƙuri, ka yi hidima fa.
A'a, ba komai.
Wallahi ka yi hidima.
Ai.
Allah ya saka da alkhairi.
A duk yi wa kai ne, Abba.
Eh wallahi, sai dai in ba ku gaji da ni ba dai kawai dai ni ban ma i da ranar koma.
Kai, ka sha hanya, Abba. Ka gaji ko?
Eh wallahi.
Sannu, Abba.
Yawwa.
Yawwa.
Kai. Allah ma albarka.
Abun Abba.
Wallahi ji na nake na yi babam.
To alhamdulillah, ai haka ake so in dai ka ci ka ƙoshi ka natsu. Ai hakan shine daidai. Yanzu abin da za a ba dama na sa Honey, Shamsiya. Yawwa.
Yawwa.
Ta gyara maka ɗaki.
Ka nuna mai wajen kwanciya?
Yes, Honey, yanzu shi nake ƙoƙarin abin nan ɗin shi. Yawwa, da haka yanzu abu akwai banɗaki, akwai gurin kwanciya.
To.
Eh, ka shiga ka kwanta ka huta.
To.
Eh, amma kafin nan kai wanka tukunna, gajiyar ta bi jiki.
To.
Yawwa, yawwa, bismillah. A'a, ba tsaya, ka ga yadda za ka yi. Ai in ka zo haka za ka yi, kaga wannan? Mukulli ne. Da ka yi haka, ka murɗe shi haka, sai ka buɗe.
La.
Yawwa, da haka haka za ka yi.
Wallahi kuwa.
Yawwa, to bismillah, Abba. Yawwa, akwai ban ɗaki ga can. Yawwa, ba komai, shiga ba, ai nan ɗakin ka ne.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Yawwa. Honey. Da na ga ki haka.
Da Allah Honey, ka yi haƙuri game da irin abubuwan nan da Abba na yake yi. Ka san irin mutanen nan in suka zo daga ƙauye ko yaya suka zo suka ga wata cima da ba irin tasu ba, za su nuna haɗamarsu da zalamarsu. Don Allah ka yi haƙuri kar abin ya zo ya dame ka.
Come on, honey, ya kike wannan magana? He's our dad. Babanmu ne. Haba, to me amfanin zuwansa nan gidan? Ya zo ya ci arziki, baba da yake abubuwa na ban dariya ba kin ga kwana biyu ma ba ke ke sa nishaɗi ba sai yau da ya zo. Kwantar da hankalinki, wannan ba komai ba, honey. Mu je ciki, honey, mu huta ko? My honey, love.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kasan cin abinci daga
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Baiwa Allah nan ta tare a gidan nan maimakon ta sanar da mu. Yanzu da duka take ci da duk ta dawo gida ta nemi ubanta. Amma da yake daɗi ta zo ta tarar ke na ji.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Ina ganin duk yadda ake wannan sarkin nawa ya yi takara ko yana siyasa. Jiya kwana ne ina shan zaki.
Abba, barka da safiya.
A'a, sannan ki. Ninki Shamsiya, Allah miki albarka. Allah miki albarka. Ina tuna irin addu'ar da mahaifiyarki take miki. Allah ya baki miji na gari, kuma wallahi Allah ya baki miji na gari.
Abba, ka gaba. Ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, Abba. Ji ba abubuwan da ka ci jiya, kuma yanzu tun da safe da farar safiya ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka sa a gaba sai ci kake.
Ha.
Haba Abba.
Ke bari ki ji in gaya miki, akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suna na asibiti, so ake a ga mutum ya ci ƴan wannan, ƴan wannan, a ga ya sa a baki ana alhamdulillah. Allah ya azurta ubanki da lafiya, amma kuma sai bakin ciki zai biyo baya. Kwana na ɗaya a gidan nan kin fara min hasada. Jiya zan figi kaza. Mutumin nan yana aban min, aban min, amma kin sa hasada a ciki. Ka wallahi ni da
Abba, ka bar shi haka.
Ke ina fa tashi na ga abin nan a ƙofar ɗaki na. Na san cewa kuma ni aka kawo wa, na fito zan yi asuba, zan yi alwala. Na ganta, na ce bari in na idar da sallah sai in zo in yi ba. Ko ke ba.
Irin wannan Abba, ai sai ka zuba mun da mutunci.
Salamu alaikum. Ha, baba. Na kwana?
Dan arziki, an arziki.
An tashi lafiya?
Allah ya saka da alkhairi.
Sannu baba. Tashi lafiya?
Yaro, Allah ya baka, Allah ya kyautata ma kai ma yadda ka kyautata ma.
Amin.
Wato
Amin baba.
abin da nake so ka fahimta, irin wannan mu'amalar ka rinka neman dafayi, saboda sai ka ga mutane ba kowa ne yake son ka da tsakani da Allah ba a garin nan. Wallahi tallahi.
To ai ni baba na ji ana ta hayaniya ne, mu ba mu saba jin hayaniya ba, kuma nake ta neman in ji lafiya dai sai na fito kuma na ganka nan.
Wallahi yabanka muke yi, yabanka muke wallahi.
To, yabon
Ka iya saukan bako. Jiya fa abin da yake faruwa.
ina jin ka.
Amma yaro, ainihin gidan nan naka fadama ne ko?
Baba kenan.
Jiya kyakkyar ma na ta yi da kyar na samu ne bacci. Ka ji sanyi kuwa?
Baba, ina ka kwanta?
Ba inda kuka kai ni, ɗakin da kuka kai ni kuka ce nan ne masauki na.
To ai baba na zata ko wani gurin ka shiga ne. Na ai AC ce ai baba, ba wani abu ne ba. AC ce baba. Ka san AC ko?
Wallahi kunne na ko ina sanyi ya ɗauka.
Allah sarki.
Kai wallahi na ce to ina ga yaron nan yadda aka yi fadama suka siyar mai bai sani ba wallahi.
To wannan baba dan ma kwanan ka ɗaya mu da muke son ka.
Ni wallahi.
Wani yanzu bara in baku da baba. Ina ci.
Kuma abin da nake so ka bari, akwai tarihin 'yan gidanmu da nake son in gaya ma, saboda tunda duk abubuwan da ya faru baka nan ya kamata in sanar da kai.
Inna lillahi.
Yaro, akwai abubuwan da suke faruwa wanda ba ka san da su ba a garin nan namu. Saboda ɗan tali da kake ganin shi mugun baƙin ciki ne da shi.
Dan Allah ka daina Abba.
Waye ɗan tali wani?
Dan Allah Abba ka daina, ka san wanda ya girma dole sai ya dinga irin wannan jika wani gani nan zuwa.
To shi kenan, bara in koma ciki.
Gani nan zan shigo.
Ya yi breakfast ko?
Eh, gani nan zan zo.
To.
Ka fita kasuwa kenan?
A ina ciki tukunna.
To.
Abba, dan Allah Abba ka daina irin haka. Sai mutunci na ya zube a gurinsa. Ayaba nawa ka ci yana sai kuma ka ɗaga jarkar lemu kakakakaka a gabansa ko numfashi ba ka yi ba ka shanye.
La ilaha illallah. Ke yanzu in baki karo min ba hakkiya ce na shanye? Ni na zaci ma cewa zaki in je ɗaya ɗakin nasa tunda na ɗakin ki ya ƙare.
Dan Allah Abba ka rufa min asiri. Kana maganan wai labari za ka bashi, labarin me za ka bashi Abba? Dan Allah ka daina surutu.
Ke ba fa ce mai zan yi kin yi sata tale-tale ba, tun wannan labari a garin ma an manta tunda abin a tarihi ya wuce. Wannan tale-tale tun na ƙuruciya ne ai. Ko ba haka ba?
Kar ka je garin cin ka za ka yi min tone-tone a gabansa, ka ga bai san komai ba Abba. Dan Allah ka rufa min asiri. Muna zaman lafiya muna soyayya.
Wai wannan tawaye kenan?
Ni ma tawa ce wadda ya siyan mun.
Kai, mutumin nan ɗan arziki ne fa wallahi.
Ai a ita nake yawo.
Wallahi ɗan arziki ne. Ka Allah saka da alkhairi.
Ka bar ta haka Abba dan Allah.
Allah saka da alkhairi.
Kai.
Alkhairi. Kai.
Abba kawo ta haka.
A'a.
Sai ta sakan ma ciki kuma na zo na dinga jin ƙaran kashi a banɗaki.
To ke a hannuna zawo nawa ki zawo zawo ita har ce har dan kira ake min mai zawo a cikin gari ko.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
To fa ba Allah nan wallahi.
What? Ah, baba. Ina kwana?
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Na ganka a nan, baba.
Eh wallahi na kewaya na yi tsuguno ne. Sai na kewayo sai na kalli wannan abu. Wai nan a cikin gidan yake ko maƙota na shigo ne?
Baba, ai nan ma duk cikin gidana ne.
Allah!
Wannan ma da kake ganin ta, ai tana ɗaya daga cikin ƙananan motoci na.
Ah!
Ai wannan kan lura ma ba ma na hawanta ai. Kawai zan fita ne ma na ganka na ce bara yanzu mu gari lafiyar ka ne kalau ko?
Yaro, ko kai ma ka ci kuɗin makaman nan. Na ga ana garin mu ana ta bibi ana waye ya ci kuɗin makamai a rediyo, waye ya ci. Kai ma ka ci ko?
Baba kenan. Baba yau kuɗin makamai. Ai kawai dai mu dai ka san yan albashi ne baba. Haka da haka dai muke ta ƙoƙari muke ta lallaka.
Allah ma albarka. Ai ni da na ke zo gidan nan wallahi rayuwa ta ma ta canja.
To yawa ko kai baba yanzu ka duba wannan ɗan ɗinkuna da muka yi baba. Kaga ai ka canja kayan ruwan birni.
Eh wallahi.
Yanzu idan na fita ma.
Eh, wannan kazar wadda aka tsoma ta a kwai aka girgije ta aka soye ta kamar ta fi taushi. Eh.
Baba kenan, to shikenan za a kawo maka.
Eh, da Allah dinka dawowa da wuri saboda akwai maganganun da nake so in karasa shaida maka. Saboda ka san kai tunda Allah ya kwanan nan ne muka fahimci juna da kai.
Maganganu kuma baba?
Ha, ai tarihin bai kare ba. Eh.
To shikenan baba.
Allah ma albarka.
Abin baba.
Ko da rake, ka ga rake ko sanda biyu ne. Saboda ni ina son in rinka tuna da irin al'adunmu na ƙauye da muke shukawa. Kar ya zamto cewa mun yada karkara.
To ai baba kai da raken ma kai ta sha. Kaga da sai a rinka siyo ma da rake da awara, musamman ma duk da dai mu da yake ba ma yi, amma dai sai a rinka dan tahowa ma da su har da su dambo.
Eh.
Na ji duk abin da ka faɗa. Zan fita insha Allah sai na dawo ɗin. Ba komai baba, ai a haka take. Sai na dawo baba.
Yaro kuna ɓannan kuɗi. Sai ka ce ɗan gidan Rahamaniya.
Gidan sirikina, gidan sirikina.
Kada dai ku manta domin ba da talallukan ku a sanya muku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa irin su Bani Ba Aure, Tugun Soyayya da Gidan Sirikina. Za ku iya tuntuɓar mu ta kan wannan lambobi da kuke gani. Akwai kuma ta wasan lamba ɗinmu wannan kenan. Ku ci gaba da kallon Hausa TV.